أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz, da kina unguwar Gomari a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah, yau muna yammacin Talata, 15 ko 14 ne, 14 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 14 ga watan 1, miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Iziya na Aliyu Almaliki, muna dai kitabu zaka. Za mu tashi faslun fi bayani man tusrafu lahu zakatu, babin da zai karantar da mu, fasalin da zai karantar da mu su wane ne tawagan mutanen da Allah ya tsara a ba su zakka. Idan yanzu Allah ya sa kuɗinka ya kai nisabi, ya kai 12,500,000, kuma ya shekara, to suwaye da suwaye da suwaye shari'a ta tsara ka ba wa zakka? Malam sai ce tudfa'u li ahadil asnafi thamaniyati, ana bawa ɗaya daga cikin tawagan mutanen nan ne guda takwas, almadhkurina, wadda aka ambace su, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah da ke cewa innamas sadaqatu, kusan da cewa falalle kaɗai ana ba da sadaka ne kaɗai, lil fuqara'i, ana ba da sadaka ne ga fakirai, wal masakini, ana ba da sadakar zakka ne ga miskinai, wal amilina alaiha, ana ba da sadakar zakka ne ga masu aiki wajen karɓo ta da raba ta, wal mu'allafati qulubuhum, da kuma wadda ake ƙoƙarin jawo hankalinsu suna kafirai su musulunta. Wa fi riqabi, ana ba da zakka ma mutanen da suke bayi, ubannin gidansu sun yadda a siye su a 'yanta su, ana iya ba da zakka su ma a siye su a 'yanta su. Wal gharimina, ana ba da zakka ga mutumin da bashi ya fi ƙarfinsa ya gagara biya, shari'a ta yadda a ba da zakka shi ma ya biya bashin da ke kansa. Wa fi sabilillahi, shari'a ta yadda a ba da zakka ga wanda zai tafi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Wa ibn sabil, ana ba wa matafiyin da ya zo gari guzurinsa ya ƙare, bayi da abin da zai ƙarasar da shi garinsu, ko da mai arziki ne, ana ba shi zakka saboda a inda yake yanzu guzurinsa ya ƙare, ya zan talaka. Faridatan min Allah, Allah sai ce wannan dole ne, farilla ce daga Allah, in dai kuɗinka ya kai sai ka ba da wa'aiwa zakka ma wa'annan tawagan mutanen. Wallahu alimun hakim, Allah shine masani ga dukkan mutumin da kuɗin shi ya kai nisabi, kuma Allah ya sani idan ka cire daidai, Allah ya sani idan ka yi cogi, Allah ya sani. Hakimun, Allah mai hikima ne cikin duk ababen da yake tsarawa na ga wanda ya ce a bawa. Allah ya fi mu sanin wanda suka cancanta cikin wayannan tawagar. Allah ya ce akwai hikima, ba haka muka ce a basu ba. A nan malam ya gaya mana tawagar mutane takwas. Wannan mutum takwas ɗin, yadda ayan nan ta zo cikin Suratul Tauba aya ta 60, haka Allah madaukakin sarki ya ambaci mutum takwas ɗin nan, kuma su ne iya wadda musulunci ce a basu zakka kai tsaye. Ana iya samun a saka wasu ƙarƙashin wasu daga cikin wayannan, amma shari'a ba su ɗin ta kira ba. Amma kai tsaye wadda aka ce a bawa wannan mutane ne guda takwas ɗin. A jumhurin malamai suna ganin cewa idan za a ba da zakka, shin dole ne wai Sai an ba wa mutum takwas ɗin nan? Idan yanzu ina da zakkar da zan bayar a wannan watan, sai na nemi fakiri da miskini da mai aikin zakka da wanda guzurinsa ya ƙare da wanda bashi ya fi ƙarfinsa da wanda zai tafi yaƙi, duk sai na haɗa wannan mutum takwas ɗin na raba zakkar kenan guntu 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 in ba wannan dangin mutane guda takwas ɗin, ko ba dole ba ne? Jumhuri suka ce ba dole ba ne. Me yasa to Allah ya kira mutum takwas ɗin nan ba dole ba ne? Allah ya kira su ne saboda ya sauƙaƙa maka aiki cikin mutanen da kake raye da su. Akwai wanda inda yake rayuwa fakirai sun fi yawa, akwai wanda inda yake rayuwa miskinai sun fi yawa, akwai wanda inda yake rayuwa mai tafiya yaƙi sun fi yawa, akwai wanda inda yake rayuwa wanda suke cin bashi su kasa biya sun fi yawa, akwai wanda inda yake rayuwa arna ne duka a gefe, kwaɗayin kuɗi ya sa suka ƙi musulunta, inda musulunci zai musu wani goma ta arziki da za su musulunta. Ku rufe mun ƙofar nan da Allah. To ba dole ba ne sai an tattara mutum takwas ɗin nan duka. Allah da ya faɗa ne saboda in yanzu aka ce sai ka tara mutum takwas ɗin nan gaba ɗaya, kai ma aiki ya same ka. Yanzu waye za ka samu wanda ya cika sharuɗan tafiya yaƙin musulunci ballantana ka bashi? A ina za ka samu wanda yake bulaguro guzurinsa ya ƙare ya tsaya a garin ku ba da kataɓus ɗin ƙara ci gaba? Aiki ya same ka. To amma shari'a ta duba abin da zai yiwu, idan baka samu wannan ba to za ka samu wannan, in baka samu wannan ba za ka samu wannan. Hujja kuma da yasa jumhuri suka ce ba dole sai an ba wa dukkan wannan dangi takwas ɗin ba, ko dangi ɗaya ka samu duk fakirai ka bawa zakka ta yi, miskinai duka ka bawa zakka ta yi, bashi ake bin mutane 10 duk ka biya ka ba su suka biya bashi zakka ta yi. Wannan Ibn Sabil ya guzi ne kare musu a hanya ka ba su kuɗi suka ƙara shi da bulaguransu zakka ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi ingantacce yake cewa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Manzo Allah ya ce ana karɓan zakka ne daga mawadatansu sai a ba wa faƙiran cikinsu. A nan kaga manzo Allah dangi ɗaya kira shi ne faƙiri, bai kira miskini ba, bai kira arne ba da yake ake so a ji hankalin shi musulunta, bai kira bayi ba, bai kira wadda ba shi fi karfinsa ba, bai kira wadda zai tafi yaƙi ba, bai kira wadda guzun sai kare ba. Annabi kawai sai kira fakirai. Annabi ce a ɗauka daga talakawa a ba wa fakirai. Kenan ana iya karɓa, kenan ana iya cire zakka ba fakirai zalla. Hujja ta biyu da malamai suka ce ba dole sai ka dangi takwasin gaba ɗaya ba, ko da dangi ɗaya ka samu, miskinai duka ka ba su yayi, fakirai duka ka ba su yayi, wanda ake bi bashi duka ba su yayi, ba sai ka haɗa dangi takwasin ba. Akwai hadisin Qubaisa bin Mukhariq, wa ya ji ya ɗauko wani issue ne ɗaurawa kansa, rikici ne ake tsakanin mutane guda biyu, sai ya ce ku bari a karin bashin da kuke rigima, kai ƙyale shi, kai bashi bashin ya dawo kaina. Ta hammala hamala, ya ɗauki rikicin da ba nashi ba dan a zauna lafiya a yi sulhu. Kaga yanzu ya ɗaura kan shi wani abin da ba kesinsa ba ne. Sai zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah, ga abin da na je ɗauko kaina, amma na waro rikici. Manzo Allah sai to ka dakace ni. Lokacin da aka kawo mana dukiyar zakka, Annabi ce zan yi umarni a baka abin da zaka je ka biya wancan rikicin da ka ɗauka kanka. Shi wannan mutumin ai kaga wani abu ne na kes ɗin wasu ya ɗaura wa kansa bashi, yanzu bashin ya bar kan wanda ake bi ya dawo kansa. Misali, na zo na samu malamin nan da malamin nan suna dambe, suna gumu, suna faɗa. Sai na ce ku dakata, dakata, akan me ne faɗan? Sai ce malam, 50,000 nake bin sa, ya samu watan da ya wuce bai bani ba, ga wannan watan ma ya ƙare bai bani ba, gashi an shiga wani wata yau 14 shi ma bai bani ba. Ina masa magana yana cewa ba ma lokacin bani. Da haka shi sa nace sai na kwata da ƙarfi. Sai na ce dakata, 50,000 ne matsalar ka? Eh, to sake shi. Ka san na fi ƙarfin 50,000 ba? Eh, 50 ɗinka ta da kaina, kai daga yanzu baya bin ka bashi, kama yar ka je ka. Sai ya tsaya ma ya ɗan haraye shi, sai ya tafiyarsa. Shi to yau, to yanzu malam in ba da account number a mun transfer? Na ce a'a, ba maganar transfer ba ne, auto cash ne. Ce a ba cash ba ne.
To kaga ne sha'ani ma yanzu babu kuɗin. Yanzu ni ma babu. Sai zuwa yaushe ce shi a gaskiya ba rana. Gwanda ma shi ɗin wani Allah. Tun da shi ɗan albashi ne. Wala ya sa maka ƙarshen wata. Amma ni inda ka gani nan ba rana, sai dai tunda na ce kana bi na, kawai kana bi na. Zan kama kuɗin ka, kwantar da hankalinka. Shikenan sai ya tafiyarsa. A nan yanzu ya halatta in zo in yi wa shugaba bayanin cewa na ɗauki rikicin da ba nawa ba dan in sulhu. Idan aka samu dukiyar zakka a bani in biya. Yanzu bashin da yake kan wancan ya dawo kaina. Yanzu baya bin wannan, ni yake bi. Da haka yanzu ni ko ba ni da shi, ba ni da hanya. To ya halatta in ce idan an samu dukiyar zakka a bani in sauke bashin da ke kaina na biya wannan mutumin haƙƙinsa. Wannan yake tabbatar da ya halatta a musulunci kenan ka ba da zakka ma wasu tawaga ka hana wasu tawagar, ko ka samu dangi ɗaya ma ka ba su, ya halatta, ba sai ka haɗa duka dangi guda takwas ɗin ba. Wannan shi fahimtar Imam Shafi'i da kuma dewa daga cikin malamai suna ganin cewa ba dole ba. Duk da an samu wata da Shafi'i yana ganin a'a, abin da ya fi so, in ji Imam Shafi'i ce abin da ya fi so, tun da Allah ya ambaci dangi takwas ɗin nan, idan za ka raba misali 500,000, sai ka ce to bari raba 500,000 gida takwas, bari mu ɗauki lissafi mai sauƙi. Ina da 800,000 zan ba da zakarsa, sai in raba shi gida takwas, dubu ɗari ɗari, sai in ce wannan ɗarin fakirai zan bawa, wannan ɗarin miskinai zan bawa, wannan ɗarin ibn sabil zan bawa, wannan ɗarin mai bashi zan bawa, wannan ɗarin bayi zan bawa. Ya ce an fi son haka saboda kowa ya zama ya ɗanɗani zaƙin dukiyarka. Shafi ya ce a ɗan rarraba tunda Allah ya kira su, ai Allah ya san akwai su, kuma Allah ya san suna da buƙata ne, ka rarraba ka ba su. An gane? Abu Thawr da Abu Ubaid suka ce abin ba abin rigima ba ne, wasu su ce sai an ba wa dangi takwas ɗin duka a babin zakka, wasu ce sai an a dangi ɗaya ma ana iya ba su zakka ta yi. Suka ce idan mutum ne zai cire zakkar dukiyarsa, ni ne Allah ya sa kuɗi na ya kai nisabi bara 12,500,000, kuma bana ma kuɗin yana nan bai sauka daga nisabi ba, nisabin bai tashi ba kuma bai bar kan kuɗi na ba. To suka ce idan ni zan cire zakkar dukiyata, yanzu anan ya halatta in ɗauki dangin na ga dama in ba su, in na ga dama in ba fakirai duka, in na ga dama in ba miskinai duka, in na ga dama in ba abin nan bayi duka. Wannan ni zan cire zakkar dukiyata. Fanima idan shugaba aka tara kuɗin aka bawa, kamar da yanzu wakafin kaga zakkar Sokoto ai tara ake ba gwamnati, akwai wakafi ba Sokoto ai su idan kuɗin kai sabi zaka cire ka bawa wakafi ne, wakafin zakkan gwamnati ne ai, sai su suke bawa talakawa. A zamanin nan ma haka yake, manzon Allah ake bawa zakka, yake bawa talakawa. Sai suka ce idan shugaba ne zaka bashi zakka ya cire, to yanzu shi a nan tunda shi shugaba ne, an san kuɗin da zai zo hannun shi yana da yawa, kuma dukkan wannan dangi guda takwas ɗin suna nan a gaban shi, ba za su bata masa ba, in nemo su ya ba zai ba shi wahala ba. To idan shi ne an fi so ya ba wa dangi takwas ɗin duka saboda zargin su ma ya bar kansa. Idan yanzu gwamna ne zai cire zakka, to yanzu sai ci nan layin fakirai, nan layin miskinai, nan layin wanda ake bi bashi, nan layin bayi, kowanne sai ce ku shiga layi, sai rarraba kuɗin gwargwadon adadin mutane basu. Kaga yanzu anan kowane gefe ya ɗanɗani dukiyar zakkan al'umma da suka bada ya raba. To amma magana mafi inganci shine magana farko na cewa ya halatta ka ba wa dangi ɗaya, ba dole sai ka raba dangi takwas in duka ka ba su zakka ba, ya halatta. Ka ga dama ka tara fakirai duka ka ba su, ka tara miskinai duka ka ba su, ka tara bayi duka ka ba su, ya halatta ka ba wa dangi guda. Malam sai ya ce al-awwalu al-faqiru, wane ne faqiri? Wa huwa alladhi yamliku ash-shay'a al-yasira alladhi la yakfihi li'aishihi wa in kana yamliku nisaban. Mali ce shine mutumin da ya dan mallaki wani abu kaɗan na arziki, na dukiya, amma kuma wannan abin baya isansa rayuwarsa da bukatun shi na yau da kullum. Ko da ko yana da ɗan wani abu da ya mallaka a hannunsa yana juyawa, la yaqumu bihi, la yaqumu bihi wala bi iyalihi. Mali ce abin da yake juyawan shi karan kansa abin baya ɗaukan ɗawainiyarsa, baya ɗaukan ɗawainiyar iyalin shi duka. Fa inna lahu an ya'khudha zakata. Mali ce za nan ya halatta ya ɗauki zakka, a bashi zakka. Mutumin da yanzu yana da ɗan shagonsa da jarinsa ɗan 300,000 yana juyawa, Ko ɗan dubin shi 500 yana juyawa, ko ɗan mafat ba fata yake na zuwa ya ɗan kai kaya kudu, ya ɗan dawo, ya ɗan sai kifi, ya je ya dawo, haka dai yana ɗan jujjuyawa masa ɗan dubin shi 300, 400, yana ɗan tutturawa dai hakan nan dai, an gane ai. Amma yanzu kaga a jarinsa yana ɗan wani abu hannu, ai ba haka yake zan handicap bai da sana'a bai. A wannan jarin nasa ai shi ya san yana da wasu buƙatun da bai isa ɗora wa jarin ba. Haka ne? Yana da buƙatan sutura, yana da buƙatan takalmi, yana da buƙatan hula, yaran suna buƙatan makaranta, yana da buƙatan iyalinsa kayan sallan yara, yana da buƙatan kaza. Ai duk wani abin ya zo yana kashe ko ya lissafa jarinsa ne. Ba zai yadda kai matakin da yau saboda ɗawainiyarsa da ta iyalansa ya ba da jarinsa gaba ɗaya cin a gidan, kuma a zuwa a tsugunna a fara kallon juna ana hayayaƙi ba. Ai ba zai yiwu ba. Ai dole mutum yana kashe kuya lissafin jarinsa, haka ne? Yana kashe kuya lissafin jarinsa, so ake so ma yake rayu cikin riba, kada ya shiga uwar kuɗin sai abin da ya lalace, kamar jinya. Allah ya kawo wani jarrabawa ce, ana iya shiga uwar kuɗi. Amma haka abin da bai zama irin su jinya, wani abu na dole dole ba, yana tsayawa ne gari ba. To wannan mutumin yanzu idan ka zo ba da zakka, ya halatta ka ɗauka ka bashi. Ma'aikacin gwamnati ne, yana ɗaukan 80,000, 100,000, 150, 200. Idan ka lissafa, ya cire kuɗin motarsa daga nan zuwa wajen aiki 30,000 a wata, yana ɗaukan 150 ba sa 120 ba. Yaransa biyar suna makaranta, yana biyan 50,000 a wata abu na tam. Ga abincin gidan shi akalla za a ci 100,000, gidan haya zai ajiye 10,000 10,000 ko 20,000 20,000. In ka lissafa sai ka kai, wannan fa bawan Allah fa ashe rayuwar da yake ma kawai Allah ne yake tura shi, kawai Allah ne yake tura rayuwar a haka. An gane? To yanzu wannan ma ya halatta ka ɗauki zakka sai ka bashi. An fahimce ni? To shine malik cewa wannan shine fakiri. Wal miskinu, shi kuma miskini, idan aka ce miskini, mu abin da muka ɗauka wasu shine kuturu da makaho ko? Ba wannan ba ne miskini. Miskini shine huwa awjahu wa huwa ahwaju min al-faqiri. Shi miskini kan ma ya fi fakiri buƙata, damuwarsa ta fi ta fakiri. Wa huwa alladhi la shay'a lahu jumlatan, shi bai da komai ne a rayuwa ma, ba shi da komai, kawai dai yana nan yana kallon al'amarin Allah ne a gabansa. Idan wasu sun ɗan fahimci halin da yake so wucewa, suka ɗan masa hannu sama yayi, shi kuma hannu ƙasa, aka ɗan dunkule, Allah ya ba ku mu samu, Allah ya sa a dawo lafiya. Wannan shi ake cewa miski, dan bayi da shi, bayi da hanyarsa. Kuma wallahi azim jarrabawan Allah haka take. Za ka ga wani Allah ya ajiye shi, ba shi da shi kuma ba shi da hanyar samu. Kana ganin a to yayi kaza mana, sai Allah ya jarrabe shi da wani abin da wani din ba zai iya yi ba. A ba ga moye ba, ba ga dako ba, ba haka muke cewa ba, ba ga tura ba, haka muke cewa kullum ba, ga tura wilbaro, ga dako, ga moye, ga kaza ba. Akwai wanda ba yi da shi, Allah bai ba shi lafiyar kuma da zai iya yin wannan sana'ar da kake faɗa ɗin ba. Ya zai yi? Ba zai iya ba. To wannan shi ake cewa miskin, shi ba yi da komai. Wa yushtaradu fihi wa fil faqir al islam wal hurriya. Wannan mutum biyun, da faƙiri da miskini, shar'i ne kan a ba su zakka sai sun cika sharuɗa guda biyu. Na farko, su zan musulmai. Na biyu, su zan ‘ya'ya ba bayi ba. A wannan yadda malam ya yi defining faƙiri da miskini, akwai ɗan tataɓurzan malamai wajen tsakanin faƙiri da miskini wa ya fi talauci. Idan muka ce, wasu malamai suka ce faƙiri shine wanda yake da ƙarfin da zai ɗauki ɗawainiyar kanshi na wata 6, yana da wannan ƙoƙarin da zai ɗaukan ɗawainiyar kanshi na wata 6, ba kuma an ce sai yana da kuɗin wata 6 a ajiye na rayuwarsa ba. Misali, overhead cost na rayuwarsa duk wata 100,000 ne, to ba an ce sai yana 600,000 ba, sai dai a yadda yanzu yake samu nan da wata 6, in dai samun bai tsaya ban Allah yadda ba ya da matsala nan da wata 6 tsakanin aikinsa ko kuma sana'ar da yake, ya san nan da wata 6 ba ya da damuwa, wannan fakiri ne. Sai suka ce to miskini ya fi shi arziki, shine mutumin da shi kuma yana da wadatar da zai iya riƙe kansa da iyalansa na shekara guda. Duk da haka, saboda adalcin shari'a, ta ce a ɗauki wani abu a ba su saboda a rage musu raɗaɗin da suke ciki na ɗawainiyarsu yau da gobe da kuma tsoron dukiyarsu.
Duk mutumin da yake matakin fakiri da miskini, samun shi bai wuce ciyar da shi wata 6 ba da shekara guda ba, kullun tunaninsa shine kuɗin shi zai iya lalacewa. Haka ne? Idan ka ɗauki 100,000 ka bashi, malamai suka ce akwai matsalar da ta fi damunsa a rayuwa, amma ba zai iya sa ta a wannan jarin ba, saboda jarin rayuwarsa ne a kai, sai ya kashe da wannan ɗarin da ka bashi. Misali, yana da kana yana ana bin shi bashin 100,000, amma ya san in ya cire 100,000 a jarinsa akwai damuwa. Ko kuma lokacin biyan kuɗin makarantarsa yaransa ya yi bayi da kuɗin da zai biya. Mu gane? Ko kuma abin da muka ɗaura kanmu wanda shari'a bata samu ba, ka tara mata ka ɗaura musu namba 30 su dafa su ci, su zage ka su tafi gidansu. Kun gane karatun? Ba haka ne ba, Salim? Haka ne. Allah. To wani abun ba wanda ya samu ba. Idan ka ɗauke shi zan maka matsala a rayuwarka, kana ganin wannan abun matsala ce a rayuwata, to zai yana da wannan matsalan, matar shi ta haifu, yana so sai ya tara mata ya ciyar da su. In yanzu ka bashi ɗarin, ba ya samu da zai ciyar da mata su zage shi su tafi ba. Kun gane karatun? Ba hankalin shi ya kwanta ba. To shari'a ta ce a bashi ne saboda a kawar masa matsalar da ya tafi damunsa. Kuma wasu malamai suka ce an fi so idan za a ba wa mutum abu na zakka, a bashi abin da zai masa shekara yana amfani da shi. Kuma shari'a, malamai suka ce Allah ya tsara haka saboda yanzu idan ka bashi na shekaran nan, shekara mai zuwa in dai baka tsiya ce ka mutu ba, za ka ƙara bashi ai shi kaga yana ya samu salari shekara. Mun gane kima shari'a? Wannan yana da bambanci da magana na faɗa a baya cewa ba a ce ka ba mutum zakka wai shi ma ba iya cire ba, ba wanda ya faɗi wannan a musulunci. Amma malamai sun ce babu laifi ka ba mutum abin da ka san zai yi shekara yana ci. Misali, Allah ne sa ka yi noma sai ka samu amfanin gona da ya kai buhu 500. Misali za ka iya ba da buhu 15 ko 20 zakka. Kana da makwabci, abin da ake ci a gidan shi bai wuce shakaɗe 20 ba a wata. Sai ka lissafa shakaɗe 20 20 na wata 12, kaga shakaɗe 240, sai ka ɗauka ka bashi. Yanzu baka bashi shinkafan cin shekara ba? Kun fahimce ni? To wannan haka ake so. Amma anan ai ka san shi ma baka bashi arzikin da shekara mai zuwa zai cire ba yi. Ba wanda ya faɗo. Amma malamai suna ganin in ka ba mutum abin da shekara mai zuwa abin har zai kai, kamar misali abin da ya shafi amfanin gona. Har an na bada misali da gonan savana ko rake da ke Numan. Na ce da Allah ya baka irin wancan gonar raken, ai in ka tashi cire zakka, inda a ce akwai zakka a rake, inda a ce wannan gonan gonan masara ne ko gonan abin ne, in ka tashi cirewa wadda za ka ba su abin da za ka ba su mutum 5, 6, 10, 50, za ka ba su abin da za su ci na shekara, ba su waiwai abin da ka ba su ba. In shinkafa shinkafa, in hatsi hatsi, in dawa dawa, in masara masara. Allah ya sa mun gane. To wasu malamai suna ganin a miski fakiri ya fi bukata. Wannan masu wannan fahimtar fakiri ya fi talauci, su Imam Shafi da Imam Abu Hanifa, su suna ganin haka saboda wai a Allah maɗaukin sarki fakiri ya fara kira, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Kenan kaman Allah ya fara da wanda ya fi bukata ne, sai wanda yake dan dama dama, sai wanda yake dan dama dama. Kenan sai ka ce a ƙarshe a maganan da yayi, wanda ya fi talauci shine wanda guzai, wanda ya fi arziki shine wanda guzurinsa ya ƙare. Kenan fakiri ya fi miskini talauci. An gane? Lil fuqara masaki wal amil alaiha, wanda suke aikin zakka su kuma sun fi miskinai dama dama. An gane? Mu'allafatu qulubum, arna da ake so a ji hankali su sun fi masu aikin zakka dama dama. To kenan kamar Allah ya fara da mabukata ne masu tsanani, ake zuwa masu dan dama dama, masu dan dama dama, ma har aka je kan wanda su a cikin wayannan tawagar sun fi dama dama. Ana magana ne na kuɗi. Sai na ce naira na 1000, ana so a raba mana kuɗi, sai aka ce amma kowa ya ji tsoron Allah ya faɗa abin da yake jikin shi, gwargwadon babinka gwargwadon abin da za a baka. Sai na ce naira ta 1000. Malam ya sai ce kuɗin shi 10,000, malam ɗaya sai ce 20,000, malamin nan sai ce 30,000. In yanzu a bayar gwargwadon talauci, wa za a ba kuɗi da yawa?
Ni kenan ba, saboda kaga din na fi su buƙata. To kaman Ubangiji ji amma Shafi'i, kaman Ubangiji ya fara kiran mafiya buƙata ne, sannan 'yan dama daman su, sannan 'yan dama daman su, haka bisa ya ce shi sa Allah ya fara kira anan. Hujja ta biyu, Shafi'i ya ce fakiri ya fi talauci. Ya ce ba ku ji a cikin Suratul Kahfi Allah cewa yayi wa masafinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahari. Annabi Halluru da Annabi Musa, lokacin da suka hau wannan kwale-kwale za su tsallaka, Annabi Halluru da yake ba Annabi Musa labarin abin da ya gadi yayi na fasa kwale-kwale da kashe yaro da kuma kin daga garu, da ya daga garu kai ki karɓan taimako, sai ya ce amma safina. Kes na farko, kwale-kwale daga mun hau mun tsallaka ba su karɓi neran mu ɗaya ba, na zo na fasa kwale-kwalen, sai ce na miskinai ne, suna aikin fito ne a cikin wannan kogin. Imam Shafi'i sai ya ce ta yaya za a ce fakiri ya fi miskini arziki bayan ga miskini har yana da jirgin ruwa? Jirgin ruwa fa, ai ko yanzu aka ce maka mutum na da jirgin ruwa, kai ka san a ƙasar ku yana cikin masu arzikin ƙasar ku. Kun gane karatun kuwa? Kwale-kwale wancan lokacin da jirgin ruwa ai. To yasa yake cewa yafi. Kuma ya sake cewa Annabi Musa lokacin da buƙatarsa ta kai buƙata, damuwarsa ta kai damuwa, da yake so ya gaya wa Allah halin da yake ciki, sai bai yi amfani da kalmar miskini ba, sai ya amfani da kalmar faƙiri. Ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ce ya Allah, game da abin da ka saukan min na buƙata da kuncin rayuwa da damuwa, ya Allah, ni fa faƙiri nake ne, Allah, ni mai buƙata ne gare ka. Lokan da ya mari wannan baƙibɗan na a garin su ƙasan Masar, ya mare shi ya mutu. Aka ce ya Musa, inal mala'a tabra ilai bika liyaqtuluka fa innaka min nasihin. Wani mutum ya ce ya Musa, ka fita ka bar garin nan, ka mari dan kabilar Fir'auna ya mutu, yanzu manyan gari suna neman ka, za su kashe ka, ka bar gari. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Annan Musa sai ya fita yana zuciyar shi tana bugawa, yana dan kalle kalle, yana dan waige waige, yana dan dubawa ta ina aka biyo shi, ya bar gari har ya je birnin Madyana. To anan ne da ya tsaya ya ɗeba wa'annan matayen ruwa, sai ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, game da abin da ka saukan min, kaga halin da nake ciki, ya Allah, ni fa ya Allah mai buƙata ne gare ka, Allah ka taimaka min. Yana yin wannan addu'ar a take sai wannan sahura, wasu malaman tafsir sai sahura to ta ce babanmu yana kiranka, inna abi yad'uka liyajzaka ajra ma saqaita lana. Babana yana kiranka dan ya zo dan ya saka maka ladan wahalar da kai na shayar mana da dabbobin mu ruwa, ka zo ya biya ka. Kaga yana addu'a Allah ya karɓa. Wasu daga cikin malamai suka ce idan kana so Allah ya karɓan maka addu'a kai tsaye, wannan addu'an nan Musa tana daga cikin shimfiɗa da ake rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. In kai wannan taken ma Allah, ya Allah, game da abin da ka sauka min, ya Allah, ni fa mai buƙata ne gare ka, ka kaskantar da kanka, ka wulakantar da kanka, ka gurfanar da kanka, ka nuna Allah cewa kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne, kuma dama a wajen Allah kai ba komai ba ne, a wajen Allah kai ba kowa ba ne. In a gaban Allah kake kana ganin kai din kaman a ni ne fa wane fa, ni din fa ni ne wane fa, yana daga cikin sababin da zai sa Allah ya ƙyale ka da wayanka da dabararka. Amma lokacin da ka yadda cewa kai fa bawa ne, baka da komai, baka da kowa, Allah shine komenka, Allah shine kowanka, baka da gata, Allah ne gatanka, baka jingina ga kowa ba, ga Allah ka jingina, Allah kuma zai nuna maka cewa lalle lalle wallahi ka jingina turken da ba zai faɗi ba. Ba taɓa yi a tarihin duniya mutumin da ya jingina ga Allah ya yadda cewa Allah ne kaɗai abin jingino kuma wallahi ya faɗi ba, ba a taɓa yi ba tarihin duniya. Ba zan ce Allah bai jarrabarsa ba, amma bai wuce a babin wata jarrabawa don ya ƙara samun ɗaukaka da daraja ba. Amma dai ka ce wanda ya jingina ga Allah 100% wai ya taɓe, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya, ba a taɓa yi ba. Sannan wasu malamai suna ga a'a, miskini ya fi talauci. Shafi ya ce dai fakiri ya fi talauci, tunda har miskini suna jirgin ruwa. Wasu malamai suka ce a'a, miskini ya fi talauci. Suka ce can ba fa Allah madaukakin sarki ya tsara Tawagan mutanen ba ne gwargwadon buƙata, a'a, siyaƙin zance ne kawai. Wani wajen za ga Allah ya fara kawo miskini a aya kafin ya kawo fakiri, wani wajen Allah ya kawo fakiri kafin ya kawo miskini. Duk Allah ya jujjuya a Qur'ani. To sai suka kalubanci Imam Shafi cewa in wannan ce maganar ka, ayar da kuma miskini Allah ya fara kawo kafin fakiri, shi kuma me take nufi? Su kuma suka ce miskini ya fi talauci. Aka ce me yasa? Suka ce gashi Allah na cewa au miskinan za matraba, ko miskinin da hannunsa suka ɗamfari da ƙasa saboda rashin komai. Idan aka ce kai wani fa ya dafa ƙasa, kenan ba shi da komai, ba ka da komai, tunda tun kana tafiya a babun na kana dan samu abin da kake dafawa. Misali kana dan sana'a, tun kana da miliyan 1 jari da kuma 900,000, kenan kamar kana sunkuyawa ne aiko, kamar kana sunkuyawa ne a babun jarinka. Wata ran za a waye gari hannunka ya ji ƙasa, kenan ba ka da komai. Suka ce da Allah ya tashi magana kan miskini, Allah bai ce au faqiran za matraba ba, Allah sai ce au miskinan za matraba, ko kuma miskinin da ba yi da komai. A misali kuma kaman hannun shi ya taba ƙasa ne saboda tsananin buƙata, ba yi da komai shi a rayuwarsa. Sannan wasu malamai suka ce kuma in kalmar da kalmar miskin an tsamo ta daga as-sukun, shine ya zama mutum ya nutsi cap a waje ɗaya baya motsi. Suka ce shi fi miskini min sakana ne, wato saboda babinsa ta kai babu, talaucin nashi ya kai talauci, rashin nashi ya kai rashi, shi yana rayu ma wallahi kamar baya anguwar saboda ba shi da komai. A babin buƙatarsa ba abin da yake iya wa kansa ma shi ɗin, saboda babun nashi ya kai Sidratul Muntaha, ya kai ƙololuwa, ba abin da yake iya yi. Kun gane sannan? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba abin rigima ba ne ba fa tsakanin miskini wa ya fi talauci, fakiri, ba abin rigima ba ne. Hakan nan Ibn Abdul Barr a cikin al-Istizkar da kuma Tamhid ma fil Muwatta duka ya maganganun cewa ba abin rigima ba ne tsakanin malamai cewa fiskini ya fi talauci, fakiri ya fi talauci, a'a. Yace kalmomi ne guda biyu wadda suna mai gurbin junansu. Idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. In kalmomin suna nan a tare su biyu, kowace ma'anarta daban. Idan kuma suka rabu, kowace ma ta ɗauka ma'anar kowace. Kamar albir wa taqwa ne. Bir kiyaye dokar Allah, taqwa kiyaye dokar Allah. Amma idan suka haɗa albir da taqwa, suka ce albir kiyaye dokar Allah da gabbai, attaqwa kiyaye dokar Allah da zuciya. Kamar al-islam da al-iman, idan suka haɗa a waje guda, al-islam a amalul jawarih, al-iman a amalul qulub. Idan suka haɗu, amma idan ka ce al-islam, iman ya shiga. In ka ce al-iman, islam ya shiga. Amma idan suka zo su biyu fa, kowace ma'ana ta daban. Yace hakan nan miski da fakiri, in suka zo su biyu, miskini daban, fakiri daban. In suka zo kuma daban-daban, aka ce miskini, miskinai su zo. Yanzu misali muna son sai wani ya ce da Allah ina so raba zakkan miliyan 10, amma miskinai kawai nake buƙata su zo. Yanzu kaga ba maganan mai abincin shekara 6, mai abincin shekara guda, a'a, duk babu. Kowa fita zai je ansa, haka ne? Tunda an kira miskini, kai ma miskini ne a yanzu. Aka ce duk fakirai su zo, ai duka kuma duka shi ma kun gane karatun? Yanzu ba maganan yesu ya ce a to jama'a ina son fakirai su ware nan gefen, miskinai su ware can gefen. To yanzu a nan ne sai a fara awu cewa to ni ina da ƙarfin shekara 1, okay to kai kai can, ni kana da ƙarfin wata 6 ne kaɗai, to kai nan. Yanzu ne za a fara maganan permutation combination, fara tunanin bari a ware nan a ware can, an gane? Amma an ba haka ba, kowanne ma ya ɗaukan ma'anan kowanne. Sannan a ƙa'idar zakka ba a ba wa mai arziki, ko da abin da kake ganin wasu masu kuɗi suna yi na suna so Allah wayo. Idan wani zai cire zakka sai ya aika matar wani alhaji ko matan wani alhaji ko ayan wani alhaji, shi ma ya cire sai aiko matansa. Ka gane ai? Eh, abin ka bani na baka, abin yar gida gida ba kyau. Abin da ake so shine shi duk mutumin da mai arziki ne, mawadaci ne, ba a bashi zakka. Shi din ma ai bayarwa zai yi, ko da arzikin shi bai kai nisabi ba, ya fi ƙarfin cin shi na shekara, to shi baya ciki.
Duk wanda ya wuce matakin fakiri miskini ya fi ƙarfin shekara, in dai baya daga cikin masu aikin zakka, baya ciki. Shi yasa manzo Allah ya ce la hazza fi hali gani. Manzo Allah ya ce babu rabon zakka ga mawadaci. Mai arziki babu rabon zakka gare shi. Manzo Allah kuma ya ce duk mutumin da yake da ƙarfin nema, yana da ƙarfi da lafiyan ya je nema, a bar shi nema, ba a bashi zakka. Eh, a ruwayar manzo Allah ya ce la hazza fi hali ganiyin wala li qawi muktasab. Manzo Allah ya ce duk mutumin da yake da wadata ba a bashi zakka. Mutumin da yake da ƙarfin jiki da zai iya zuwa ya kazar kazar fafutuka ya nema, ba a bashi. A bashi ya fafutuka ya nema ya fi jin daɗin kuɗinsa da zuwa ana bashi wani mamewa a kashe masa zuciya. Clear example. Sai da za ka gane wani bashi abu ba gata ba ne. In ka ɗauki samarin 'yan siyasa, wani na sana'a shi, daga an zo an kaɗa gangar siyasa ya ga wani ya bashi 100,000, wani ya bashi mota, wani ya bashi 300,000, wani ya bashi miliyan 1, sai ya tsammani abin na kullum kullum ne, sai ya kulle shagon shi ya fara harkar siyasa. Kullum ana zama labarin ai wani zai shigo gari, ai wani ke sun da shi da kaza, ai wani mun marwaya, ai wani za mu je Abuja. Rayuwar a nan za ta ƙare, ya bar sana'arsa. Da kuma yanzu abin da crypto ya mana. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Nawa ka sani kai da kanka, nawa ka sani mutane sun kulle shago sun fara harkar crypto? Ba ku san wani a nan ba? Ko a kun da sani ai. Wasi wani ya bar sana'ar safa, wani ya bar aikin safa, wani ya bar duk abin da yake fa, ya fara latsa-latse. Tun ana yi da yawa da yawa da yawa da yawa, aka ce to a yanzu an ba da na kyauta ko Dogecoin ya fashe, yanzu kowa ya sa kuɗi, shiru an daina latsa-latse. Kwanai Yusuf ba ka yi ko? Yau na sani ai ba za ka yi ba. Ka gani? To yanzu hikimar da ya sa kenan shari'a ta ce kada a ba wa gani, kada a ba wa mai wadata, kada a ba mai ƙarfi. Wani yanzu idan ka ɗauki zakka ka bashi yana da ƙarfi, wannan kazar-kazar ɗin neman da ya ga kullum ba da shi ya fita ya struggling, hustling nema, sai ya kashe mishi zuciya. Shikenan sai ya ɗan yi baya-baya. Sai alaci shekara ta kusa fa, alaci bana ma kar a manta da mu. Zakka taimaka mai ce kuma da shi baya ta yi. To yasa aka ce mai ƙarfi mai zafin nema kar a bashi. A duba wadda gajiyayye ne, bayi da ƙarfin da zai nema, to sai a ɗauka a bashi. Sannan Annabi sallallahu to kuma al-Imam Abu Hanifa yana ganin cewa kuma babu laifi shi a fahimtarsa a bawa mai ƙarfi ɗin ma, mai ƙarfin nema, gashi nan giant mai ƙarfin nema yana da sana'a da hustling ya ce nema, babu laifi. Abu Hanifa ya ce a bashi. Aka ce me yasa? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, a hadisin da muka karanta ɗazun nan, kawai sai ga wasu samari guda biyu, zaratan samari, su suka tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, a ba mu dukiyar zakka. Annabi sai ɗaga kai ya ƙare musu kallo, ya ɗaga kai ya ƙare ɗayan ma kallo. Manzo Allah sai ya ce idan kun so ina iya baku, amma dai ku sani da cewa ba ku da haƙƙi a ciki, saboda duk mai ƙarfi ba shi da haƙƙi. To sai Abu Hanifa ya ce tunda Annabi ya ce in kuna so zan ba ku, kenan ba ku da haƙƙi da manzo Allah ya ce a ciki, kenan ba ku da haƙƙin tambaya, amma in har shugaba ko mai dukiya ya ga dama yana iya ba ku. To kafin samari su harare ni, oh ka shi yanzu gyara zama mai kyau Malam Ibrahim, karatun za mu ci gaba. An gane? To Abu Hanifa ya ce ana iya bawa, har ma wasu malamai suna ganin ai shi mai zafin nema idan ka ba shi ai kaman ka ƙara mai kai jinjarin ɗinsa ne ai. Ah, dama yana jiya 200,000, sai ka ba shi 400,000, nema ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. Shekara mai zuwa 400 sa za kuma 500, sai ƙara mishi 200 ya zama 700, nema ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ai kaman ma shi ma taimaka mai ne ya zama mai cirewa watan wata rana. An gane? A idan aka tashi ba da zakka da faƙiri da miskini, malamai suka ce wadda za ka bawa in faƙiri in miskini, san samu an fi so wadda za ka bawa ka lissafa abin da zai ishe shi shekara, in zakkarka ta kai ka ɗauka ka bashi. Misali zan cire zakka zan bawa bawan Allah nan, sai na ga cewa 200,000 za ta ishe shi shekara ya ci, In zakkar ta kai 200,000, babu laifi a babin ja'izanci da halacci ina ɗauka in bashi. Ina zuwa Shekuna Tsayir. Yanzu misali 200,000 kawai zan cire, wanda kamar tambihi, 200,000 kawai zan cire. In yanzu na ɗauka na ba wannan bawan Allah shi kaɗai ya ci shekara, matsalan mutum nawa ne solving? Ɗaya. In na raba 200,000 nan gida huɗu, an samu nawa? Mutum nawa za su mora? Kuma kowanne za ta kashe masa wata 'yan matsala da take damun shi a yanzu. Amma yanzu idan misali zan cire miliyan 1, 200,000 za ta ishi wannan shekara, za ta ishi wannan shekara, za ta ishi wannan shekara, za ta. To yanzu kuma anan in ba mutum huɗu shekara kuma shi yafi. An fahimce ni yanzu kuwa? Da raba 200,000 in ba mutum 10, 20, to kuma gwanda in ba mutum huɗu ta musu shekara ya fi. An fahimci fiƙin shari'a? Ka taimaki wasu su samu ƙarfi ya fi da ka cancana ka cancana kuma da yawa ba su mora sosai ba. In kuma kaɗan ne, to kuma da yawa su mora ko da kaɗan kaɗan kuma shi ya fi. An gane dabarar shari'a? Allah ya sa mun dace. Me yasa malamai suka faɗa haka? Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ajiye wa iyalansa abincin shekara ne. Idan manzo Allah aka masa amfanin gonarsa da Khaibara, Annabi sai ya sa a sto na shekara ɗaya ajiye. Amma Tabari yake cewa abincin ko sati biyun lokaci baya yi ma ya ƙare. Annabi ya ajiye abincin shekara, ko sati ba zai ba abincin ya ƙare, sati 2 fa ya ƙare. Saboda wannan yazo ce, "Annabi, gidana babu abinci." Annabi ba zai iya cewa haƙuri ba, sai ya ce a ji a ɗebo masa shakaɗe 10, kwano 10. Kai ba kai ma tuwon ne shakaɗe 20. Haka abin da ya tara shekara sai ga ya raba wa talakawa, kuma shi kuma sai ya zauna yana jiran Ubangiji ya bashi, sallallahu alaihi wasallam. Na uku ma ya sai ce al'amilu ala zakati, mai aiki wajen tattara zakka, kasa'i wa in kana ganiyan. Malai ce kaman fa mai zuwa ya karɓo dukiyar zakka ne na dabbobi, ko da fa shi mai arziki ne, ya halatta a bashi. Sai na Umar, Annabi ya taɓa tura shi je tattaro dukiyar zakka. Yana zuwa sai Annabi ya to ɗauki dinari kaza a ciki. Sai ya ce, "Aya manzo Allah, ban da buƙata." Sai ce, "A ni nace ka ɗauka mana, ai musulunci ne baka." Sai ce, "Manzo Allah, ban shiga musulunci dan in samu kuɗi ba." Manzo Allah sai ce, "Ai ba nema kai ba, ba karɓa kai ba, ni na baka ka ɗauka." Shine sai na Umar ya haƙuri ɗauka. Da haka mutum ko mai arziki ne, me yasa aka ce a bawa mai arziki dukiyar zakka? Me yasa? Malamai suka ce abu na farko shine a ɗauke hankalinsa daga taɓa kuɗin da ya karɓo. In yanzu misali a zamanin da mutum zai yi tafiya daga nan zuwa Sokoto da ƙafa, ko zuwa Kano da ƙafa, ko Damasak da ƙafa, ko Gajiganna da ƙafa, ya je ya tattaro zakkar ku ya kawo muku niki-niki a kansa ko a kan raƙumansa, ya zo ya juya muku, ku ce to mun gode, Allah saka da alkhairi, ya tafi. Shekara mai zuwa in ya koma ba lalle kuɗin da kai samu ba, ko da ku mai arziki ne. Ana so a bashi saboda a ɗauke idansa daga kan dukiyar al'umma. Ɗan adam ne ai shi ma. Abu na biyu kuma a biya shi ladan wahalarsa don saboda kada ya gajiya. Yau misali gwamnati sai ta sa nan tattara zakar anguwan nan, sai na bi gida gida gidan masu kuɗi, mu lissafa kuɗinsa da dabbobinsa, ya bani account statement ɗin shi, mu lissafa, mu cire zakarsa, in zuba a buhu, in wuce gaba. Kaf na haɗa na kai wa gwamnati miliyan 500. Wani sai ta ce, yau tun da dama kai mai da'awa ne, wannan ma ya cikin da'awa ne. Allah an yi da'awa, Allah ya saka yin ce to amin ya rabbi. In yan shekara ta zagaye sai aka ce min in zo in tattaro zakar anguwa, zan ce musu ba ni da lokaci. Haka ne? To saboda a baka kuzarin yi, sai shari'a ta ce kai ma a cikin dukiyar zakan a tsaga a baka. Idan aka zo a raba miliyoyi ne, sai a ce kai ma ɗauki miliyan 3. Ko da kai mai arziki ne, za ka ji daɗi saboda ka yi wahala kuma an biya ka ladan wahalarka. In malamai suka ce in kuma talaka ne dama mai tattara dukiyar, a to wani ai dama shi ya fi ma cancanta ma a bashi. Shi yanzu yana cin zakka ne ma ta fuska biyu: fuskar shi fakiri ne ko miskini, da kuma fuskar ya yi aikin tattara kuɗin zakkar a biya shi. Da haka shi double sided ne ma. An gane? To shikenan. Malam sai ya ce arrabi'u, na huɗu, almu'allafatu qulubuhum, wadda ake so a rarrashi zuciyarsu su musulunta. Wahum, malai ce su ne qaumun kuffarun, Su tawagan mutane ne kafirai, yu'tauna targhiban fil islam, ana ba su zakka ne don a kwaɗaitar da su, a ja hankalinsu su musulunta. Malamai suka ce su wa'annan mutanen almu'allafatu qulubuhum jagorori ne da shugabannin arna, kama a samu wani fada na coci ko rabaran fada na coci ko wani pasto na coci. Mun tsaya muna hira da shi, yana muna magana, a pasto ya kwana biya, Christmas, Christmas lafiya lafiya, sannu sannu, an yi biki lafiya, an yi biki. Misali sai ka ce mishi, "Pasto, amma yanzu a Bible ɗin kun nan ba akwai maganan sallah ba?" Ce akwai ba, akwai ba, ba akwai maganan azumi ba? Akwai ba, mu ma namu Qur'ani akwai ai. Pasto, kuma a Bible ɗin kun nan fa akwai labarin zuwan annabi? Sai ce eh akwai, amma kashi ɗin ba ma son mu faɗa saboda mun faɗa kamar mun yanka kanmu da kanmu ne ai, mabiyan mu za su gane cewa eh abin ashe musulunci ne ya kamata. To pastor, me yasa? A to ka san a coci din ai in mun yi aiki akwai ana tara kuɗi din Lahadi, ai kuɗin baiko. Yanzu na musulunta, ko a masallaci ai limaman ku ba ku tara musu kuɗi ai. Ba gaskiya ba ne? To dan wannan kuɗin yanzu na musulunta din waye zai ban? Wannan ne matsalan ka pastor? Eh, nawa ake tara maka? Ce kai wani lokaci fa ana tara min 50,000 fa, wani lokaci 100,000 fa. Pastor, a shekara gaba ai duka nawa kake samu? Kai ina samu ya kai miliyan 1 a shekara fa. Kai haba pastor, wallahi kaga abin ai gidan jimiya ta ja kullun kullun. To pastor, ka account number ka zan kaiwa shugabanmu na musulmai, zaka dan samu sako. Pastor yana tsammanin a coci yana tara naira miliyan 1 a shekara ɗaya. Da aka cire zakkan musulunci duka ɗaya, musulunci ya bashi miliyan 30. Aka masa aka ce ka samu alert? Na samu alert. Aka ce to duk shekara zaka na samun wannan. Kana ga ba za a cire kujerun na shimfiɗa kafet ba? Kuma in ya tashi shi zai yi bayani, ya fi sanin yadda zai musu bayani su gane addinin saɓanin mu. Ba a san kuma wani abu ne faru da shi ba da daddare. Za ga yana ta bayani. Kun gane ai? Yawwa, aleluya, aleluya, ce to ba aleluya ba ne. Sai sa ya kulle ƙofa ya fara musu wa'azi da hankali, ce in ba ku manta ba dama akwai maganar sallah a Qur'ani, akwai maganar sallah a Bible, akwai maganar zakka a Qur'ani, comparative religion yana hadawa, yana ja hankali, suna gaya musu musulunci da Bible da Qur'ani da Bible da are going hand in hand. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi duka annabawan Allah ne. Can da ƙarshe zai fito musu a mutum. Ko ka duba coci mafi girma da ke, ya Allah, wata ƙasa ne, shekara 4 5 Baba Salihu da ya wuce, coci mafi girma wallahi aka maida shi masallaci, kuma pastor ne kadai ya musulunta. Wallahi ya dinga da'awa, mutanen cocin kaso 80 da suka musulunta. Na to ka gani ko? Yanzu wannan ba shi kadai ba, shi sa manzo Allah ya ce irin wa'annan mutanen a jawo hankalinsu da kuɗi. Sannan kuma malamai suka ce a bayan ma shugabanni akwai wadda ake ba wa zakka, ga su dai suna arnancin su amma ana ba su zakka saboda wasu dalilai. Misali kaman a idan ba a ba su zakkar ba za su iya wa musulunci ta'addanci. Ana gari ɗaya, ana tare, abu kaɗan za su ya mu ƙona kasuwar ku tunda musulmi kun fi mu arziki. Ai akwai masu haka, musulmi sun fi arziki, wurin mu ƙona kasuwar. Idan aka tashi da zakka sai a haɗa kuɗin, sai a ce to ku da muke kasuwa tare da ku, eh kasuwan yan kifi ne, kasuwan yan wane ne, ga wannan zakka ce muka cire muka ce mu ba ku raba. Dan Allah yanzu idan wani zai muku sata a shagon za su bari? To wannan yasa aka ce a ba su. Wasu malamai suka ce idan ya zama za su iya zama mana kariya daga wasu arnan ƴan uwansu su kawo mana hari, ana iya ba su zakka. Misali nan ƙauyen arna ne, nan ƙauyen arna ne, wayannan sun fi kusa da mu, sai an wuce su za a zo mana, amma wayannan za su yaƙan mu. To yanzu ya halatta mu ba wa na jikinsu zakka, saboda idan wayannan na so su yaƙe mu, wayannan za su ba mu kariya. Suna nan a arnancin su, amma dai suna ba mu kariya saboda wani abu da muke tunani zai iya faruwa da mu. Wasu kuma suka ce bayan nan akwai kafiran da ake ba su zakka don su ba wa musulman da ke cikin su kariya. Misali sai ka je ka kudu, duk ƙasa garin arna ne, amma akwai ɗan yanki kaɗan na musulmai. To sai mu ce ga mutanen mu nan a wajen ku, mu ne a Maiduguri muka haɗa kuɗi da Maiduguri da Damaturu da Kano da Bauchi muka haɗa kuɗin zakka. Sai muka ce bari mu kawo muku saboda akwai mutanen mu a wajen ku, yanzu ku ne fa masu kula mana da su, suna ɗan kasuwanci su, suna ɗan aikin su, suna ɗan kiwon su.
Ga wannan zakka ce, ku ɗan raba tsakaninku saboda akwai mutanenmu a hannunku. Ana ba su saboda su tsare mana mutanenmu da ke cikinsu. An gane? Sannan a wasu malamai suka ce ana yi ba fa arna ma zakka saboda a yi amfani da su wajen su karɓo zakka daga wajen musulman cikinsu da suka hana zakka. A waje ɗaya ne aka ce ganan musulmai da kafirai, shugaba misali baya headquarter, yana can wani gari, amma nan ƙauye ne. Waye suka san masu kuɗin ƙauyen? Mutanen garin. To kuma misali idan garin da arna ga zai iya yiwuwa a basu ma saboda sun suka san masu kuɗin garin su gaya mana, in zai yiwu ma a sa su haɗa, babu kuma aiki aka sa su anan suka yi, kuma za a biya su. An fahimce ni? Sannan malai ce malamai suna cewa akwai abu da ya kamata mu gane. Ana iya ba da zakka ne ma arna saboda abu guda biyu: wanda ake fatan musuluntarsa arni ana bashi, da kuma wadda ake so a tare sharrinsa ko sharri da shi ana bashi. Akwai malaman da suke ganin akwai ma musulmin da ya shigo amma kafarsa ɗaya a ciki ɗaya a waje, yana nan yana shawara, yana dai sallah kuma yana ɗan kalle-kalle, muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la'i. Shi dai a zahiri bai musulunta duka ba, amma dai ya ɗan shigo da kafa ɗaya, kuma shi bai yi arnancin duka ba saboda kafa shi ɗin tana can. Da haka idan muka fahimci hankalin shi ya rabu gida biyu, to sai mu ce masa wani an cire zakka kuma an ce a baka miliyan kaza, kaga a take zai ɗauko ɗaya kafa ya dawo da ita nan. To shi ma wani ana bashi zakka saboda a ja hankalinsa. To shin wannan almu'allafatu qulubuhum, arnan da ake ba su zakka, shin daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ne ko har yanzu ya halatta a bayar? Sayyidina Umar ya ce lokacin da aka masa dukiyar zakka zai raba, sai ya ce wa kafirai, ku sani ba zan ba ku ba ko da Annabi yana ba ku. Wannan wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake da daman su ya ba ku. Mu yanzu musulunci ya riga yayi ƙarfi, mun za mun samu jama'a, mun riga mun tsaya da kafafunmu, ba mu buƙatar mu rarrashi wani wajen ya musulunta. Kenan a fahimtar sai na Umar, maganan a rarrashi wani dan ya zo ya musulunta a farkon musulunci ne saboda a ja hankalinsu, ko ana da buƙatar mutane da al'umma da kuma jagorori saboda su ja ƙananan su. Sai na Umar ya ce yanzu mun riga mun yi ƙarfi, wannan abun babu buƙatar sa, wanda zai musulunta, wanda zai musulunta akwai yaƙi kawai. Amma wasu malamai suna ganin a'a, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce baya da suwata zakka mu'allafatu qulubuhum ta tsaya ba, suka ce har yanzu tana nan. Idan kana da wani makwabci kristan ne, kana gani na dan kwaɗayi kwaɗayi, to babu laifi kana iya in ka cire zakka ka ce masa wani zo mana, ka wankwasa masa ƙofa, dama zakka ce na cire, to na ba wa ƴan uwana, kai ma ga 400,000, ga 500,000. A'a, ni fa ka manta bana sallah. Ce eh, a na san baka sallah din. A ina cin mushe fa. Ce a bar magana cin mushe din, ba shine yanzu muke magana ba tukuna. Muna magana ne akan zakka, Allah ne ya ce mu baku. Kuma dama naga kullun kana yawan tambaya na abun musulunci, yasa nake so in dinga dan wayar ma kai. Yanzu wannan zakka ce na cire na baka, irga mu ga ya kai. Ya riga 100,000 ya ajiye, 100, 500. Ce wannan duka nawa? Aka ce duka naka. Kace ka ba ƴan wanka? Ce eh, akwai na bashi 50,000, wannan bashi 30,000, wannan kuma ya ƴan wanka ba su 50 50, ni ka bani 500. Kika ce eh, na ga kai din kana da buƙata sosai, kuma kaga ko da zaka shigo addinin mu ma kana da abin da ba za ka yi tunanin in ka bar addinin ka za ka rasa shi ba. Muna nan ƴan uwanka ne, za mu taimaka maka. Eh, za ku taimaka sosai ma. Ni ma yanzu ba na baka ba, wani abokina zan mishi magana, shi ma ta cire zakka zai baka, wani ma ta cire zakka zai baka. A nawa nawa za su bani? A'a, ban san nawa zai kama ba, amma dai su ma za su baka. A da Allah suka kawo suka bashi, wani bashi 500, wani bashi 500, wani bashi 500, tun yaushe cin shawara
Malam, da yawa da su musulunta ba.
Sosai ai shi sa musulunci ce a basu din. Ai ni akwai wanda muka taɓa magana da shi, wani Christian, baki da baki, wallahi ya ce min, wallahi Adamu, in yanzu samu wanda zai na bani kuɗi kullum kullum, wallahi wannan makanakancin da nake yi tun yaushe zan bari musulunta. Na to yanzu da baka musulunta ba, nawa kake samu a ciki? To ai ka san abin ne, to ai ka tashi a cikin abu din, ba za ka yi gaggawan ka bari ba, amma zan samu da zai na bani kuɗi din, tun yaushe zan musulunta. Wallahi wallahi aka gaya mu, yace tun yaushe zai musulunta.
Ce ba fa shawara fa, ba shawara, zan musulunta ne kawai. Ni kawai zan samu kuɗi zan musulunta, ba shawara, ba wani shawara da zan yi da kowa. Mata na zan kore ta in ba ta musulunta ba, yaran da zan kore su, in zauna haka in zan musulunta, in zan samu kuɗi. To yanzu kaga inda a ce yanzu muna da masu kishin da za su kuma irin zaka sa irin wayannan mutanen, ba wani kuɗin kirki ba ne ma za a ba su a ja hankalin su. Mutumin da yanzu mai yara shi bai taɓa riƙe 500,000 ba, ka ba shi 500,000 dai musulunta, duk sallarsa, duk azuminsa, duk aikin hajjinsa, duk azkar ɗinsa, duk karatun ƙwaya, duk abin da Allah zai baka lada. In ka mutu ma yana ne yana raye, Allah zai baka lada. In ya haifi yara suka zauna kan musulunci suna ibada sanadiyarsa, Allah zai dinga baka lada. Babu ran da ladan ka zai yanke kakaf har duniya ta tashi. Allah ya sa muna ganewa. To sai mu tashi na biyar ko arriqabu, sai mu tashi akan bayi. Su kuma mu ji yaya lissafin bayi yake. Akwai masail da za mu dan tattauna, shin bayin su waye ne ake ba su zakka, kuma ya ake biyan zakka, ya ake ba da zakka ga bayi. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.